Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 23. Kin ga duk wannan abubuwan da kike faɗin ina mai gaskiya ce baki so shi yasa. Haukata ɗanki kuma ba na rasa ɗayan biyu. In na ce ke kika haukatar da shi ta silar yi ma wani mugun abu ko ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Sannan maganar miji da kike magana gaskiyarki, balo ɗinki a wurin miji, ya findizile ta rushe da kuka ta ce, wallahi abin yayi yawa a bige ka a hana ka kuka. Shikenan ni ba inda zani in ji daɗi kowa sai ya ce ni ce matsiyaciya. To na gaji kan uban kowa zan iya ɗaukar mataki. Fuhu ta shige uwar ɗaki Didi Mairo ta miƙe ta ce, ki ƙarata in kin so kada ki bar kowa da rai. Kin manta furucin da kika yi na ko ta halin ƙaƙa sai kin hana auren nan to aya ce. Allah ya fara saukar miki na daga kaɗan daga buwayarsa da izinarsa kada ki fasa. Ta miƙe ni na yi nan naki ake ji wanda kuma bai ji bari ba ya ji huhu. Iya duka Badariya ta da ku amma amsa ɗaya ne take ba su ba ita ta kashe Bishira ba. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta ba za ka gane ta ba saboda saɓa mata kamanni da suka yi. Halin da take ciki a lokacin in ka kalle ta ɗaya ba za ka yi na biyu ba. ASP Sabo ya kalli 'yan sandan biyu da suka gama dukan Badariya ya ce, an samu wani information kuwa? Suka girgiza kai alamar a'a sannan suka ce, duka kan babu irin wanda ba mu yi mata ba. Amma koyaushe amsar ta guda ɗaya ne ba ita ta kashe ta ba, kuma bata san yadda aka yi ta mutu ba. Kuma yallaɓai abin da zai baka mamaki shine yadda ta kafe ba ita ta kashe ta ba alhalin ta amsa an ganta da gawar sannan kowa ya tabbatar da haka. ASP Sabo ya ce, abu na ƙarshe gobe idan har bata faɗi gaskiya ba ku haɗa mata waya kawai duk da ita akwai haɗari da ita tattare da hakan amma kasancewar ba wani sauran hanya kuma kan aikinmu ne dole a sa mata. Oke sa sannan suka sara masa suka fice. Misalin ƙarfe 11 na rana washe gari Badariya na zaune ta haɗa kai da gwiwa. Abincin da aka kawo mata ta kasa ci saboda baƙin cikin kwanan ta biyu kenan tun ranar farko da ta ga su Baffa bata ƙara ganin wani ba saboda ba a barin ganinta. Tun tana kuka da hawaye har ta koma sai na zuciya. Ta yanke shawarar ƙin cin abincin ne ko ya zama mata sanadin mutuwa domin yadda abincin baya mata daɗi a harshe haka duniyar bata mata daɗi. Addu'ar ta shine Allah ya gaggauta ɗaukar ranta domin bata ga amfanin rayuwarta da duk cikin minti ɗaya sai ta faɗi wayyo rayuwa. Aka turo ƙofar aka shigo saboda har aka sa makulli aka buɗe bata sani ba. Ƙirjinta ya buga dam saboda ganin sarakunan azaba ne suka shigo wanda da ana sabo da azaba da ya isa ta yi sai dai ina waɗannan kullum samfurin nasu daban ne. Idanuwanta suka yo waje saboda tunanin yau wani irin za su yi mata. Cikin dakewar murya ɗaya ya ce, kin shirya faɗi ko sai na shayar da ke kalar da ya fi kowanne kala azaba za ki faɗi min abin da ya faru. Badariya ta kalle shi da wani irin yanayi ta ce, ba zan faɗi abin da ba ni na yi ba, abin da na faɗi shi zan kuma faɗi, ba wani mai yi sai Allah ba ni na kashe ta ba, ni ma a kwance na ganta. Shekin ne suka danna mata tunda ta yi ihu sau ɗaya sai ta yi laulau ta sume. Suka tsaya cak wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Suka fice da sauri. Ɗan tatturnan ya ce, akwai matsala fa domin aikin da ka samu ko ina ba a kai ba ta sume. Ina ganin wannan hanyar ya yi mata tsauri. Dama da lanta aka haɗa ta. ASP Sabo ya nisa sannan ya ce, ina ganin tunda mun yi iyakar yin mu kawai a sati na sama za a shiga kotu domin mu miƙa al'amarin can su yanke mata hukunci zai fi sauƙi a wurin da ita kanta. Faiz ya yi firgai-firgai gaba ɗaya ya kasa gane kanshi. Kullum yana cikin zulumi da kokonto. Diddimaira ta kalle shi ta ce, wai kai Faiz me ke damun ka ne duk ka bi ka lalace ka yi wani daban da kai. Ba komai abin da ya faɗi kenan ya sadda kanshi ƙasa. Diddimaira ta ce, rubutun da Baffajo ya ce ka rinƙa zuwa kana karɓa kana zuwa kuwa? Wallahi ni ma ban san me ke hana ni zuwa ba. Da ƙyar na je sau ɗaya na karɓo shi ma kuma ban sha ba. Ko a zuciyata na ji ina son zuwa sai kuma in ji kamar an danne ni in kasa tashi. Ko kuma in na kama hanya in yi makuwa in ta tafiya ban kai gidan ba. Diddimaira ta nisa sannan ta ce, lamarinka akwai ban tsoro. Amma tun farko sakacin naka ne domin baka riƙi Allah da addinin gaskiya riƙo na haƙiƙa ba. Ka sa son duniya a gaba. Ina jiye maka haƙƙin wannan marainiya da ke kanka. Hukuncin zina da kai ko yana wurin Allah. Ina baka shawara ka gaggauta komawa ga Allah tun kafin shaiɗan ya ƙarasa galaba a kanka. Ka zama makamin.
Kare dangin shi. Faiz ya ce, ni kaina wani lokacin nakan yi tunanin hakan. Yafin Dazile ta durƙusa gaban Boka Kabuga, fuskar ta ba alamar sarari, ta ce, Boka, ni ban gane ba ne, kullum na kawo aiki ba biyan buƙata, sai dai kullum ni in rinƙa kwana a cikin baƙin ciki. Ba riba sai ma faɗuwa, ga asarar kuɗi ga ɗorin baƙin ciki, me ke faruwa ne? Boka Kabuga ya ɓalle da dariya kamar ba zai bari ba, har ta sauke sai da ya yi mai isarsa sannan ya tsagaita don kansa ya ce, Ke ki auna harshenki, kada in ƙara mai da ke abin kwatance. Na gaya miki tun farko ko akwai matsala ba a zaɓe, ni nake zaɓi, na ce ki amfanar da raguwar maganin da na baki, kika ƙi, sannan kafin ki zuba magani a kwano na uku, a ranar da kika zuba kin ambaci Badariya bata ci abinci ba. Faisal ya ce, saboda rashin lura ko in ce saboda ke ballagaza ce, buza gaɗi shinkafar gidan biki. Kwata-kwata baki da lura da tunani, mu kuma in har za ki dinga saɓa ma umarninmu, kin dinga ganin ba daidai ba kenan. Yanzu babu abin da zan yi miki, ki tashi ki bani wuri, ki ɗanɗana tukunna ya zame miki darasin gaba. Amma boka ba haka muka yi da haukata min ɗana ba, shi kenan min fa, amma kina da tsaurin ido. Ki ci gaba da sannu za ki gane shayi ruwa ne. Nan da nan Yafin Dazile ta shiga taitayinta ta ce, Allah ya gafarta boka, ka yi haƙuri na tuba na bi ka.
Ka taimaka min shi dai ya warke. Dama saboda wannan shegiyar ya ƙi komawa can ƙasar Turai, ya shiga damuwa sosai, yanzu kuma sai mai gaba ɗaya. Don Allah boka ka taimaka min, in na sake sakaci na yarda ka yi min hukunci mafi tsanani. Shikenan ki je zai warke, in ga wannan. Ya miƙa mata farar laya, ki sanya mashi a damtsen shi na hagu tsawon kwana 3 kada a taɓa, in har aka cire aiki ya ɓaci ba zai warke ba. To boka Kabuga, na gode. Ka daɗe kana yi. Ta ajiye mashi ƙullun 50,000 ta fice cike da farin ciki. Duk wani masoyin Badariya yana cikin tashin hankali. Yau ne Bishira ke uku. Gaba ɗayansu addu'a suka sa a gaba ba dare ba rana. Malam ɗan Asabe da Inna kam lokacin da abin ya riske su ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Amma duk da ba suna wurin ba ne, har rantsuwa suka yi akan Badariya ba za ta aikata hakan ba. Firgai-firgai Najuwa ta koma Kaduna, saboda gaba ɗaya ta tsani gidan baya mata daɗi. Amma kash, ko da ta koma ta kasa samun kwanciyar hankali. Duk da ta je station ɗin ya fi sau uku an hana ta ganin Badariya, amma sai ta ji gara can, tunda ko ba komai tana ɗan jin motsin Badariya. Ta yi zuru ta kasa cin abinci, tana tunani. Hawaye ya ƙi tsayawa a fuskarta. Inna ta dafa kafaɗarta ta ce, Najuwa, ina so ki sani, damuwa ko yawan tunani ba zai taɓa magance mana wannan musibar ba. Don haka ina roƙonki, ki cire komai a ranki, ki rungumi addu'a, ita ce takobin mumini, ba ki rinƙa damuwa ba. Kin tabbatar har zuciyarta Badariya ba za ta aikata hakan ba, to menene na damuwa? Najuwa ta nisa ta ce, Inna dole in yi kuka, Baffa ya ce azabar da ake gana ma Ukuti kaɗai ya isa ya illata ta akan ta amsa laifin da ba ita ta aikata ba. Inna lillahi. Zan iya cewa ni ce sila domin da bai kira ta ta zo ba, da bata fito ba. Inna ta nisa sannan ta ce, haka ne, amma kin san komai baya wuce sanadi. Sannan babu wanda ya tara sani ga Allah balle a yi ƙoƙarin kauce ma abubuwa da dama. Sannan kin manta kowane bawa yana tafiya tare da ƙaddarar shi ne, mai kyau ko mara kyau. Ina son ki daina kawo duk wani tunani mara ma'ana a zuciyarki. Ki riƙe Allah, ina mai tabbatar miki zai jibanci al'amarinki. To inna na gode, amma ina tunanin jibi zan koma, don zan fi samun natsuwa a can. Kin yi tunani mu kanmu da muke nan ɗin hankalinmu na can ne, balle yadda ke kika shaƙu da Badariya. Sannan kuma abin a idanuwanki ya faru, dole ne ki zama kin fi mu shiga ruɗani. Kuma mu ma za mu samu labarin halin da ake ciki. To shi kuma Faisal ɗin ya jikin nashi? Najuwa ta girgiza kai cike da tausayawa ta ce, bari inna, wallahi in kin ga Baffa da Baffan Lagos sai kin tausaya musu. Gaba ɗaya sun fita hayyacinsu don ma suna da tawakkali da ƙarfin zuciya, da ba su gani ba. Wallahi inna ban san Hamma Faisal ko a wani hali yake ba, domin tun da Baffajo mahaifin Yafin Dazile ya tafi da shi ranar da abin ya faru, to har na dawo kwana 4 ba mu san wani hali yake ba, saboda hankula ba a kwance suke ba, balle a je a duba shi. Amma abin akwai tausayi inna. Baya fa magana sai dai in ka dame shi ya ce maka, ni Salisu na sani, Sadiku ne bai sani ba. Kuma inna abin da ya fi min baƙin ciki, shi mutum ne mai addini kamar Hamma Faisal, aka yi aka yi yayi sallah ya ƙi. A ranar wannan abu shi ya fi komai tashin hankali a wurina. Allah dai ya kawo mana ɗauki. Amin suka amsa gaba ɗaya.
Washegari ta samu Malam ɗan Asabe a ɗaki kafin ya tafi kasuwa. Ta durƙusa ta gaishe shi sannan ta ce, "Baba, dama na zo gaya maka ne na kasa samun sukuni. Tunda na dawo gobe nake son in koma, domin in ina kusa da ita zan fi jin sauƙin ciwo da raɗaɗin da zuciyata take yi." Malam ɗan Asabe ya yi yaƙen da ya fi kuka ciwo ya ce, "Haka ne, ni kaina na san kin dawo ne saboda ki samu sauƙi a ranki dangane da halin da 'yar uwarki ke ciki, amma na san ba za ki samu ba, domin a kullum zuciyarki da tunaninki zai kasance a can ne, domin kina jiran zaman tsammani, amma ina son ki sani, Allah baya barci baya zalunci, sannan ya kuma haramta zalunci a tsakaninmu, don haka mu jajirce da addu'ar Allah ya bayyanar da gaskiya, domin yana gaggawar amsar addu'ar wanda aka zalunta. Kin fahimce ni ko?" Najuwa ta ɗaga kai alamar eh. Ya ce, "Sannan ki yi mashi ta'aziyya kafin in zo. Insha Allahu kwanan nan muna nan akan hanya." "To baba, zai ji, na gode." Duk safiya dattijon kirki Baffajo sai ya yi ma Faisal ruƙiyya, sai dai tsawon kwana 3 ba su bayyanar da kansu ba, sakamakon a cikin jinin jikin shi suke yawo. Cikin hukuncin Allah Baffajo ya canza salo. Ayoyi ne daga cikin Alƙur'ani yake rubutawa a allo ya wanke mashi ya bashi ya sha, ko kuma ya karanta ya tofa a ruwa ya bashi ya sha. Tsawon kwana 3 kenan yana wannan, cikin kuma ya fara ganin haske abin. Ko da wani lokaci yana yawan yi ma Faisal alwala. Yau washegarin kwana 4, bayan Baffajo ya gama ma Faisal rubutu ya bashi ya sha, sannan ya ɗauki man zaitun, habbatus sauda, zamzam sai almiski, ya shafa jikin Faisal tsaf da shi, ya miƙa ma Faisal Alƙur'ani domin ya karanta. Faisal ya girgiza kai alamar a'a. Baffajo ya ce, "Ka daure ka karɓa domin Ƙur'ani haske ne, za ka ji sauƙi idan ka karanta." Faisal bai ce ƙala ba, ya samu wuri ya kishingiɗa. Ko minti 2 bai yi ba bacci ya awon gaba da shi. Duk lokacin da Baffajo ya yi mishi irin wannan to haka yake yi. Magana ce dai baya yi. I bare a'a. Kullum shiru. Gwaggo Hassatu ta shigo ɗauke da kwanukan abinci. Ta samu wuri ta zauna ta gaida Baffajo. Sannan ta tambayi mai jiki, ya amsa da sauƙi. Domin ana ganin ci gaba ta ce, sai dai kuma bai karya ba, ya yi barcin na fama. Baffajo ya ce, eh, amma barcin ma wani sauƙin ne, sannan kuma zai iya taimaka mashi wurin dogon tunani. To malam, Allah dai ya ba shi lafiya. Amin. Ai daga Sirajo har Lamiɗin suna da tawakkali, domin musibin da ya faɗa musu a lokaci ɗaya idan mutum ba yana da ƙarfin imani ba ne sai ya kauce hanya. Haka ne malam, Allah dai ya jiɓanci al'amarinmu. Ta ƙwala sallama ta shiga ɗakin. Daga bakin ƙofa ta zauna tana kallon Faisal da ke kwance yana barci. Ta gaida Baffajo sannan ta gaida Gwaggo Hassatu ta ce, "Ya mai jiki kuma?" Baffajo ya ce, "Mai jiki ko muna ganin sauƙi. Ya ƙarin haƙuri kuma da ita wannan yarinya da iftila'i ya faɗo ma." Oh, ta taɓa fuska sannan ta ce, "Haƙuri da godiya, ita kuma ba iftila'i ba ne. Abin da ta yi ne Allah ya tona mata, sai fatan Allah ya kyauta gaba." Gwaggo Hansatu ta ce, "Ni ko ina mamakin hali irin naki. Sai dai ki sani ko da a ce ita ce ta yi kisar to ki ƙaddara ke ma tsautsayin ba zai wuce kanki ba, ko kuma jarabawa. Kwata-kwata ke burin zuciyarki kawai kike so, nan kika dinga baki son auren nan, to da Allah ya so ko kuma da rabon zama ko na haihuwa sai ya kashe ki kuma a yi auren. To da Allah bai yi ba, ba iyawarki ba ne, abin ya zamar maki darasi. Ke har yanzu kina nan kina ban-ban a cikin duhu. Wallahi ina tausaya miki da Ubangiji yake miki, domin duk ranar da ya tashi kama ki, da na sani ba zai taɓa maki amfani ba." Ki Baffajo ya ɗaga ma Gwaggo hannu alamar ta yi shiru ya ce, "Kash Hafsatu, ba ni so kina matsa mata akan abin da tuni ta san shi, tsabar son zuciya ke ɗawainiya da ita. Don haka ba na son kina mai da abin damuwa babba, ita duniya ai makaranta ce." Yafin dazile ta kumbura fuska ta ce, "Ni daman na karɓo masa wannan maganin ne. Malam ya ce a sanya mashi a dantsen hannun shi har tsawon kwana 3, kada a kuskura a cire. In an cire ba zai yi aiki ba." Ta miƙa Baffajo layar ya karɓa ya jujjuya ta sosai. Sannan ya yi murmushi irin na manya masana addini ya ce, "Ikon Allah, wato wanda ya yi nisa fa baya jin kira. Malam Koko boka ya ce a sa masa. Domin na san malami ya san ana wanka ana alwala, kuma wajibi ne ka cire duk wani abu da ke rufe wurin ruwa baya kai ma wurin in ka zo alwala. Boka ko iyalan shaiɗan ne. Dama har sallah ma sai ya ce ka ijiye ko ya cire wani ba'adi na sallah. Ko da yake dama wanda ya nisa baya jin kira. Allah kai shaida ne, na ilmantar da wannan baiwa taka daidai gwargwado. Tsabar son duniya ce ta sa a gaba.
Yafin Dazile ta ce, Baffajo, ba fa wurin boka na je ba, wani malami ne ya bani. Kuma ko wurin bokan ne, idan zai biya mana buƙata ya yi mana magani ya warke, ai daga baya sai a tuba, tunda Allah ya ce shi mai yawan gafara ne da jin ƙai. Baffajo ya ce, haka ne, ba damuwa, ki je za a sa. Ina miki fatan shiriya in kina da rabo. Ta miƙe sumi-sumi ta fice. Gwaggo Hafsatu ta ce, wallahi malam kana ɓata min rai da baka bari in jibgi yarinyar nan mai zubin mahaukata. A ce mutum ya girma bai san ya girma ba, kamar bata san hadisin da manzon Allah ya ce duk wanda ya je gidan boka ba, ba za a amshi ibadun shi na kwana 40 ba, in kuma ya gazgata zancen shi ya kafirta. Amma malam ka ƙi bari na in nuna mata shayi ruwa ne, dutse ne da aya suke da bambanci. Baffa da ya yi dariya gajeriya sannan ya ce, in bari ki jibge ta akan me? Ki je ki yi ta kanki ki ji ciwo. A'a, ko ɗaya ba zan bar ki ba. Ba ki ga har murnar mutuwa take yi ba, mai hankali ina zai yi haka? Domin murnar banza ne, in za ka shekara miliyan a duniya sai dai ka baƙunci lahira. Sannan ki duba maganganunta, tana nuna mana ita tana da ikon gujewa ƙaddara. Don haka abin da nake so ki ci gaba da mata fatan shiriya. Gwaggo Hafsatu ta nisa a karo na biyu sannan ta ce, Malam wallahi ina mamaki ne wai a ce mu ne muka haifi Zulai da irin wannan halin. Baffajo ya ce, kina mantuwa ne Hafsatu. Allah fa yana fitar da rayayye daga jikin matacce, matacce kuma daga jikin rayayye. Don haka wannan ba abun mamaki ba ne. Allah dai ya sa mu mutu muna masu imani. Amin malam. Najuwa ta kalli Anti Rabi ta ce, amma anti ya kamata in kira Yaya Khalid in ji wani hali ake ciki. Ko ta wurin shi za mu iya samun wani lauyar. A'a, ki ƙyale shi kawai, shi ya fi cancanta ya neme mu domin jin wani hali ake ciki. Amma bai yi hakan ba. Dama an ce ba ka gane masoyinka na haƙiƙa da maƙiyinka sai wani abu na alkhairi ko kishiyar hakan ya same ka, kake bambancewa. Anti Naja'atu ta ce, to amma yanzu menene mafita? Domin jibi ne za a miƙa ta kotu. Ko ko haka za mu zuba ido? Baffan Lagos da ke shigowa ya ce, kada ku damu, ku yi fatan nasara kawai, domin Allah ya haɗa ni da wani lauya Idris Mahuta. Kuɗin da ya caje ni ba wasu masu yawa ba ne, saboda muna da sanayya da shi. Anjima zai zo ya tattauna da mu sannan ya wuce can police station ɗin wurin Badariya. Don haka ina son in ya zo ku ba shi haɗin kai. Sannan ku tabbatar maganar da za ku gaya mashi ko a kotu ne haka za ku maimaita, saboda gudun mu ji kunya. Yadiko ta nisa ta ce, kai jama'a, Allah ya raba mu da sanadin ƙaddara. Yanzu mu ne a kotu, kai haƙiƙa wanda duk ya jefa mu cikin wannan halin ba ƙaramin azzalumi ba ne. Baffa da ya jingina a bakin ƙofa ya ce, wallahi da a ce ana canji ba abin da zai hana ban maye makwafin Badariya ba. Halin da take ciki bai yi da kyan gani. Wallahi wal shar hawaye ya kasa barin shi ya ƙarasa abin da yake son faɗi. Yadiko ta ce, kash, ni dai ba na son kukan nan da kake yi, domin matsala ce babba, mu dai ci gaba da addu'a. Ganin Adamawa babu inda labarin Badariya bai kai ba. Tambarin kama daga gidajen rediyo, talabijin, kai har gidajen rediyon da suka yi suna a faɗin Najeriya. An watsa sanarwar shari'ar da za a fara ranar 1 ga watan uku, shekara ta 2010. Take sanarwar shine shari'ar ce inda ƙanwa 'yar uba ɗaya ta kashe 'yarta saboda saurayi. Duk inda ka bi labarin kenan da ake yi. Wasu su jinjina lamarin, wasu ko cewa suke ai mutanen duniya sun lalace. Abin da ya fi haka ma za su yi. Yanzu zamani ne za su yi siyan salon batiri ne sai masu caji. Barista Idris Mahuta ya kalli Yadiko ya ce, shin dama sun taɓa faɗa da 'yan uwar tata? Yadiko ta ce a'a, domin ita Badariya ba mai hayaniya ba ce, yarinya ce mai haƙuri. Ya ci gaba da rubuce-rubucen shi sannan ya ɗago kansa ya ce, to an ce shi saurayin da ake faɗa a kan shi ɗan nan gidan ne. Ta ce eh haka ne, 'ya'ya maza suke kuma shi ma a nan gidan yake zaune. Ya ce to na gode. Bayan kwana biyu shine ya zo daidai da 1 ga watan uku, shekara ta 2010. Kotun alƙali Malam Ma'azu Kas ya cika maƙil, yayin da wasu kuma suna akwatin talabijin da rediyo. Bayan alƙali Malam Ma'azu Kas ya fattaki ƙarar farko, sannan mai karanto ƙara ya miƙe ya ce, shari'a ta gaba ita ce na Malama Jummai da take tuhumar Badariya da kashe mata 'ya. Kotun ya ƙara haurewa da hayaniya. Badariya ce aka shigo da ita cikin sarƙa hannu da ƙafa. Nan da nan masu aikin ɗauka suka shiga haska ta. 'Yar sandan da ke kula da ita ta kai ta matsayarta sannan ta kwane mata sarƙoƙin ta koma gefe. Badariya da ƙyar take taka ƙafarta.
Ta ɗaga kanta a hankali tana kallon taron mutanen da suka zo kallon ta matsayin mai kisa, kisan ma na 'yar uwarta ta jini. Idanuwanta suka sauka akan baffanta da Najuwa, sai Yaduko da Anty Rabi ta ƙara dubawa ba Khalid. Dama bata kawo Hamma Faisal ba. Fuskokinsu da ka kalla cike suke da damuwa. Najuwa kam tuni fuskar ta ya jiƙe da hawaye, ganin Ukti ɗinta cikin mummunan yanayi. Mai shari'a Mu'azu Kas ya ce, "Ko ina lauyan mai ƙara?" Wani ɗan tutturman mutum ya miƙe ya ce, "Ya mai shari'a, ni ne lauyan mai ƙara, tare da ni akwai." So mahi saurare. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.